Hutubar mu tana magana akan ibtila, ma'ana jarrabawa da Allah ke yi wa mutane a wannan rayuwa. Kasantuwar ruwan sama mun yi ta a gurguje saboda mutane kada su jike, hasali ma da an yi wa mutane bayanai. Ɗan Abbas yana da hadisin cewa idan ruwa ya kai ya jiƙa riga to ya kai a ɗage juma'a. To amma in kai wannan an dinga surutu kenan, saboda waɗanda ba su san hukunci ba sun dinga magana kenan. Saboda haka wanda bai zo ba bai zama abin zargi ba, wanda kuma ya zo to za a yi ta a gurguje saboda kowa ya samu ya tafi dan kada ruwa ya abin nan ɗin shi. Kudubar ta fara da gode ma Allah, godiya ta tabbata ga Allah wanda ke ɗauke musifu da bala'ai, godiya ta tabbata ga Allah mai yaye cututtuka, godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala bai amsa addu'ar mabukata. Muna gode masa, tsarki ya tabbata gare shi, shine mai gusar da tsanani da kawo sauƙi, mai gusar da abubuwa da mutane ba su so, mai kawo musu abin da su suke so. Muna shaidawa babu wani abin bauta da gaskiya sai shi Allah guda ɗaya, majibincin salihai bayin Allah nagartattu. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad kuma bawansa ne kuma manzansa ne kuma jagora ne na masu waɗanda suke tsoron Allah. Ira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa tsarkakakku, tare da sallamawa da amintawa har zuwa ranar sakamako, tare da waɗanda duk suka bi su. Bayan haka ya ku bayin Allah, ina muku wasiya tare da kaina da kuma jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin jin tsoron Allah ita ce kasuwanci wadda babu faɗuwa a cikinta, sannan kuma ƙarshen ta shine gida na karama da farin ciki da daraja da ɗaukaka. Saboda haka ku yi buri ta hanyar yi ma Allah ɗa'a domin samun shigewa wannan gida na karama da farin ciki. Ku nisanci gajiyawa akan bin Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana ku bautata ma Allah ba tare da gajiyawa ba, ba tare da takaitawa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah tare da sallama masa. Ya ku bayin Allah, lallai ku sani ita wannan rayuwa ta wannan duniya ɗin gida ce ta jarrabawa iri daban-daban, fage ne wanda ake samun ibtila'i, jarrabawa iri daban-daban. Babu wani bawa daga cikin bayin Allah a irin wannan rayuwa face sai ya zamanto abin jarrabawa, sannan makomarsa za ta kasance zuwa ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Matattara da makomarsa za ta kasance zuwa ga shi Allah ne tabaraka wa ta'ala. Allah yana yin wannan domin ya sakan kama waɗanda suka munana mummunan aiki da irin sakamakon da ya dace da su, da kuma ya sakan kama waɗanda suka zamanto waɗanda sun kyautata aiki da sakamako mai kyau wanda ya dace da su. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa kowace rai sai ta ɗanɗane mutuwa. Allah ya ce muna jarraba ku da alheri abin da kuke so, sannan muna jarraba ku da abin da ba kwa so na sharri, yana zama muku jarrabawa. Allah ya ce gare mu za ku dawo, duk ba daɗe duk zaman daɗewa da aka yi gare mu za ku dawo. Jarrabawa ya ku bayin Allah a cikin wannan rayuwa ta duniya, wani lokaci takan kasance a jarraba ka da wadatar kuɗi, wani lokaci a jarraba ka da ni'ima iri daban-daban, wani lokaci jarrabawa ta kasance cikin tsanani, wato da kuncin rayuwa da ma musifu iri daban-daban. Wani lokacin kuma a jarrabe ka da lafiyarka, ya zamanto an baka lafiya a ga yadda za ka yi, sabo za ka yi ko bauta ma Allah. Wani lokaci Allah ya riƙe lafiyar ya ga yadda za ka yi. Wani lokaci Allah yana jarraba mutane da rashin lafiya. Wani lokaci Allah yana jarraba mutane da wadata irin ta kuɗi. Wani lokaci Allah yana jarraba mutane da talauci. Shi mumini a koda yaushe Allah yana iya fito masa da jarrabawa iri daban-daban a ƙofofin nan guda biyu, ko dai ƙofar tsanani ko kuma ƙofar wadata. Amma dai ƙarshe Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana jarraba mutane ne domin su tashi daga wani alheri kuma zuwa ga wani alherin, ba wai su tashi daga wani sharri zuwa wani sharri ba. Allah yana kawo jarrabawa ce sakamakonta in an yi haƙuri alheri ke kawowa. Dukkan wata jarrabawa da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi ma ɗan adam yana yin ta ne a matsayin cewa zai ba da alheri bayanta. Ya tabbata a cikin Musnad daga hadisin Anas, Allah ya dada shi, yana cewa lalle Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi Yana cewa mamaki ga al'amarin mumini, Allah baya hukunta masa wani abu face sai wannan abun ya zame masa alheri. Faɗin da annabi ya ce wani abu, wannan yana nuna kowane irin ɓangaren jarrabawa da Allah ya ma ɗan adam, sawa'un jarrabawar ta tsanani ne ko kuma ta wadata ce, ta abin da yake so ne ko ta abin da baya so ne, ko ma dai wace irin jarrabawa ce, shi mumini ƙarshen sa dai alheri zai girba a gurin wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya jarabci bawa da tsanani ko da tsanantawa ko da talauci ko da rashin lafiya ko makamancin waɗannan, mumini ya wajaba zama masa wajibi ya karɓi wannan jarrabawar ta hanyar haƙuri. To ta wannan ne yake rabauta a irin wannan nau'in jarrabawar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa, sai ya samu lada na masu haƙuri. Ladan masu haƙuri kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yana ba da shi ba tare da lissafi ba. Idan Allah ya jarabci ɗan adam a cikin wadata da sauƙaƙa masa sha'anin rayuwa da ba shi lafiya da inganta masa dukiyarsa da yalwata masa, yakan zamanto mai gode ma Allah a cikin wannan abin da Allah ya masa. Don haka sai ya rabauta da samun sakamako na waɗanda suke masu gode ma shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya kamata ga mutum musulmi bawa ya sani cewa yalwatawar arziki da Allah yake yi akan sashin wasu mutane a cikin dukiya, ko ya ba su lafiya, ko kasuwancinsu ya zamanto mai albarka mai yawa, ko kuma ya zamanto ya samar masa ‘ya'ya, ko ya ba shi mulki, ko wani wannan daga cikin nau'in abubuwa na ni'imomi wanda ɗan adam ke so, wannan ba dalili ba ne da yake nuni a bisa cewa Allah ya yarda da wannan mutumin ba ko kaɗan ko girmama shi ba, innama kawai jarrabawa ce. Hakanan kuma da Allah zai kasance ya jarraba ɗan adam a cikin ƙasƙanci da ƙuncin rayuwa da talauci da hana shi dukiya da ma hana shi lafiya, ya zamanto bai lafiya ko sauran wasu abubuwa na jarrabawa na halayyar rayuwa, wannan ba dalili ba ne akan cewa Allah baya son wannan mutumin ba, ko kuma Allah ya wulaƙanta wannan mutumin ba. Wannan ku shine zaton wasu mutane da suke yi irin wannan mummunan zato, zaton da Allah ya kore shi da faɗinsa da yake cewa idan na jarraba ɗan adam, na jarraba ubangijinsa ya jarraba shi, ya girmama shi, ya ni'imta shi, sai ya fito ya rinka cewa Allah ya girmama shi. Amma idan Allah ya jarrabce shi ya kuntata masa arziki a kansa, sai ya fito ya ce Allah ya wulakantar da shi. Wannan tunani ne na ɗan adam. Jarrabawa ta Ubangiji tana zuwa a kowane ɓangare, kuma Allah yana jarraba mumini ne domin ya bashi alheri. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ku yi haƙuri da abin da ya same ku, wato na abin da ya same ku a cikin rayuwa na jarrabawa, kuma yadda al'amarin ku zuwa gare shi, shi Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah shi ne mai mafita akan komai. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah muna roƙonka yardarka ya Allah ya Ubangijin talikai. Allah muna roƙonka muwafaƙarka ya Allah cikin abin da kai kake so ka yarda da shi ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ka shiryar da mu cikin waɗanda ka shiryar, ka jibinci al'amarin mu cikin waɗanda ka jibinci al'amarin su ya Allah. Ka ba mu lafiya cikin waɗanda ka ba mu lafiya ya Allah Ubangijin talikai. Allah ka yi riko da ƙwaƙwalenmu da hannayenmu zuwa ga alherinka ya Allah. Allah muna roƙonka ka ji tausayin mu, kai mana rahama, ka ji kan iyayenmu, ka ji kan malamanmu, ka ji kan iyayenmu maza da mata ya Ubangijin talikai. Ka warkar da marasa lafiyar mu, kai ma waɗanda suka mutu daga cikin mu rahama ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ka saukar da aminci a wannan jiha ta Gombe da kuma Najeriya gaba ɗaya ya Ubangijin talikai. Allah muna roƙo ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira. Ubangiji muna roƙonka ka tsare mu daga azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.